Salamu alaikum 'yan uwana 'yan Kannywood, 'yan fim. Sunana Usaini Suleiman Abdullahi, wanda aka sani da Usaini Tupac. Ni makeup ne, ni producer ne, director ne, kuma ni mawaƙi ne a Kannywood. Wato wasu abubuwa ne suke bani mamaki, suke ban dariya. Ya kamata a ce dole sai mun so junanmu fa. Dole dole sai mun yi wa junanmu soyayya ta gaskiya, ba ta wai ganin ko kai waye ko kai waye ba. Mu so junanmu dan Allah, duk abin da za mu yi, mu yi shi dan Allah. Akwai mutanen da suke bani mamaki. Wai sai ka ga mutum idan aka yi abu ba shi, ko aka raba abu ba shi, wai sai ya ringa fitowa social media yana zage-zage ko yana habaici. Ina so mu sani cewa duk mutumin da ka san cewa ba ka da matsala da shi, kuna mutunci da shi, dan baka samu abu ba dan ya raba, bai kamata ka ji haushi ba, ba rabonka ne. Yanzu misali, wallahi azimu, tun da ake rabon Kannywood ban taɓa samu ba, ban taɓa kuma jin haushi ba. Ina jin daɗi 'yan uwana suna samu. Yanzu for example, a wannan watan na azumi, wallahi ban sani ba, haka kawai Sani ai ya kirawo ni daga gidan Ali Nuhu cewa Tupac, yallaɓai sarki MD ya ba da shinkafa da kuɗin cefane a baka. Ban tsammanin zan samu ba. Although na san ban da matsala da yallaɓai, kuma from grassroots a gidansa na fara harkar fim har na fara koyon makeup. So duk abin da ake yi ban taɓa tunanin cewa zan samu ba, amma tun da rabona ne ya tsaga, gashi na samu. Amma sai ka ga wasu wai saboda ban samu ba, sai ga cewa wai za su je su rubutu. To ku je ku rubutun mana. Ba dole ba ne sai mutum ya baka abu, ba dole ba ne. In za ku mutunci da shi ku gaisa, it's okay. Ba dole sai kana da ko wai dole sai wane ya yi da ni, dole sai wane ya bani abu ba. A'a, abubuwa nawa aka yi wanda ni Usaini Tupac ba a sa ni ba, ba a bani ba, kuma ni ban samu ba, ban ji haushi ba, saboda ba rabona ba ne. Wallahi azimu, ko mutum yana son ka ko bai ya son ka, idan har abu ba rabon ka ba ne, ba za ka samu ba. Saboda haka ina kira dan Allah dan Annabi, yan uwana mata da maza, duk abin da kaga an yi rabo kai baka samu ba, wallahi ba rabon ka ba ne. Idan rabon ka ne, wallahi azimu, ko baka Najeriya, wallahi sai an ce wa za a ba wa ya ajiye maka. Wannan shine tunani, shine hankali. So ba wayewa ba ne, jahilci ne, saboda baka samu abu ka zo kai ta faɗa maganganu, kana zage-zage, kana habaici. Saboda abin da ya ɓata min rai, yallaɓai yana ƙoƙari, MD Ali Nuhu yana ƙoƙari, yana ƙoƙari sosai. Iyawa mutum sai Allah, iyawa ɗan adam sai Allah. Muna da yawa, muna da yawa. Akan shinkafa, saboda baka samu ba, ka ce wai zaka zo kai zage-zage ko ka faɗi magana. To ka zo ka yi, ko waye kai, ka zo ka yi, ka gani yadda za mu yi da kai. Ba ina bakin ɗinsa ba ne ko ina ban taɓa shiga ni faɗan yan fim ba, saboda kawai sai dan kalla kawai ya dariya ko na wuce. Ko kuma ka ga wani ɗan fim yana wata rayuwarsa daban, ka zo kai har da kai ake zaginsa. For example, yanzu Hadiza Gabon, saboda ta yi slimming, rayuwarta ce, ta ga za ta iya, ta ga za ta iya. Ba daidai ba ne. Dan Allah mu daina irin wannan. Dan Allah, kowane mutum akwai rayuwarsa. In baka samu yau ba, gobe za ka samu. Da Allah, da Allah, da Allah, mu san me muke yi. Girma muke, ba yara ba ne mu. Ba dole sai kai ma, ba dole sai na more ka ba. Dan na more ka in ce wai dole kai ma sai na, dan ka more ni in ce dole sai na more ka. In abokinka ya more ka, ko ɗan uwanka, ko naka, ko da ka sani, alhamdulillah, ba dole sai kai ba. Da Allah mu san me muke yi, da Allah, da Allah. Kuma duk wanda aka ɓatawa domin wannan watan na azumi, da Allah mu yafe wa juna, mu yafe wa juna. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. A ci gaba da haƙuri. Kuma MD Ali Nuhu, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Aikin da wannan hidimar da kake yi na mutane, Ubangiji Allah ya sa 'ya'yanka da jikokinka su amfani abin da kake yi.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.